Ku danna subscribing, sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
Barkanku da sake kasancewa a tare da mu. Tana ƙasa tana dabo yayin da Aisha Humaira ta ɗau alwashi wajen ganin cewa sai ta maka wannan matashi da ya kira ta da karuwa a cikin bidiyonsa, wajen ganin cewa ita ta gaba ta taka mai ba ta karya mai ba. Haka zalika ya kira da Rarara jaki, wanda yake kiran Himadi da shi ɗin gabaki ɗaya a rayuwa gwara jakin, wanda hakan ya yi matuƙar tada hankalin mutane duba da irin wannan maganganu da wannan matashi ya yi. Wanda a farin maganar matashin ya fara da cewa hakika shi bai taɓa kiran wani da wata kalma mara daɗi ba, amma yau zai fara. Haka zalika bai taɓa yin zagi a cikin lamuransa na rayuwa ba, amma ta kai ta kawo ga an tunzura shi, babu yadda zai iya, dole ne yau sai ya zazzagi Rarara. Haka zalika ita ma Aisha Humaira bai tsaya a nan ba, sai da ya zage ta ɗin, wanda ya kira ta da kalma mafi muni a rayuwa, wanda ya kira ta da cewa karuwa, kuma karuwar ma bakar karuwa wacce take ba wai karuwancin ta iya ba, sai surutu na banza da wofi. Lalle babu shakka wannan magana ta tada kura a cikin mutane, wanda har ta kai ta kawo mutane suna cece kuce akan wannan lamari, wanda Aisha Humaira ita kuma ta ci alwashi a dangane da wannan matashi. To kafin dai mu je cikin labarin tsindin da jin asalin abin da ya faru har ma ya kira su da wannan kalma, fara biyo mu da subscribers haɗe da ƙararrawar sanarwa don ganin ya ta kasance, wajen ganin cewa wannan matashi shin ya yi gaskiya da ya kira ta da wannan kalma ko kuma bai yi gaskiya ba, domin ganin dalilin sa da kuma bidiyon abin da ya faru din a dangane da su.
Duk wanda bai ci akwatin shi ba yana ruwa. Saboda duk yadda za
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Duk wanda ke bin shafuka na ya sani ni ba ma abocin zagi ba ne. Amma yau dole ne, dole ne sai na zage ka dan mai cin uwarka. Dan gutsun uwarka. Kano, Kano Katsina ce da kai da waccan karuwar dan uwarta yar mai ganye. Ki iya tallan maganin ki, kin ji, da kai Rara da wannan Aisha Humaira, he mun ci gutsun uwarku. Mu nan Kanawa ne, kun ji, ba Katsinawa ba ne mu da za ku zo ku raba mana taliyar. Kuna kallon mu kun san mu ba mayun wata ba ne don uwarka. Wai duk yadda za ka yi ka ci akwatinka, to kaiwa kai din banza, kai din wofi, banza, jahili, jaki. Muna da masaniyar cewar kai fa jahili ne fa, karatun ma fa ba yi kai ba, an kawo ka Kano karatu ne fa, kaji. In ba biyo wa 'ya'yan banza ba, ba uwar da ka iya yi. Za ka zo kana kallon mutane, wato duk yadda za a yi ko kashe mu za a yi kenan, mutum ya tabbatar ya ci akwatinsa, duk sare-saren da za a yi, duk ko kashe mu za a yi, to dan mai cin uwar.
Wannan shine takaitaccen bidiyon matashin da kuma irin kalmomin da yake faɗa a dangane da Aisha Humairan da kuma shi kan shi Dauda Kahutu Rararan, wajen ganin cewa yana ganin kamar ba sa adalci. Haka zalika babu abin da ya dame shi da sha'anin 'yan Kano. Wanda wannan ta faru a kwanakin nan, wanda mutane da dama suke fitowa suna gorin jihar tasu ta Kano, wanda a ciki akwai Musa Mai Sana'a, haka zalika akwai Rabi'u Daushi, wanda kuma duk suna yi ne akan Dauda Kahutu Rararan yayin da yake fitowa yake nuna cewa ya isa da Kano, wanda su kuma suke nuna mai ba haka ba ne. Kano ta ɗan Kano ce, babu wani wanda ya isa ya zo ya nuna mulki a cikin jihar ta Kano idan ba asalin ɗan garin ba. Ko da a ce yanzu a ce Rarara ya fito gwamnan jihar Kano, kaga babu yadda za a ce za a zaɓe shi, duba da cewa shi ba asalin ɗan Kano ba ne, constitution ma ya haramta hakan a gare shi. Don haka Rarara ya daina zaƙewa a cikin matsatsalin Kano tunda shi bai kasance ɗan Kanan ba. Lai babu shakka irin abubuwan da suke faruwa kenan. Haka zalika shi ma matashi abin da yake nan, ita kuma Aisha Humaira alƙawarinta kenan akan matashi na ƙararsa. Ku ci gaba da yi mana comment da liking wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran wanda za su ci gaba da nishaɗantar da ku.